To jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku, inda muka samu ɗauko muku rahoton rundunar sojin Najeriya reshen jihar Sokoto ta gudanar da ayyukan bayar da magani kyauta ga marasa lafiya a garin Dambuwa da ke ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni a jihar ta Sokoton. Ga yadda wakilin GOC na rundunar sojin ya yi bayani akan yadda ake bayar da maganin da kuma abin da ya ja hankalinsu kan bayar da maganin.
My name is Brigadier General O. Igwe, the Commander 78 SC Brigade. This morning I have the honor and privilege to represent the General Officer Commanding 8th Division Nigerian Army, Major General I.A. Ajose, who is also the Sector 2 Commander, Operation Fansan Yamma. He would have loved to be here this morning, but we have other official engagements taking his time at this hour. The representative of the community, our fathers here present, our mothers, the Commander 8th Div Medical, Brigadier General Kafo, the Commander Div Workshop, Brigadier General Isa Aliyu, community leaders, elders, our soldiers, our medical team, all members, ladies and gentlemen, I want to warmly welcome you to this year's medical outreach in commemoration of Armed Forces Celebration and Remembrance Day 2025 at Gidan Gabas Primary School, Damboa, on Wednesday, 13th January 2025. This medical outreach is in line with the activities outlined for this year's Armed Forces Remembrance Day celebration as directed by the Defense Headquarters and Army Headquarters, respectively. There are other activities held within the week, and as we speak now, there's a lecture for the Barracks community ongoing in the Div on NOK, and this hour we have this medical outreach here, where we are going to give medical attention. The Master of Ceremony has outlined the event for the day, and without much ado, I want to once again humbly welcome you and request that you sit back and enjoy the activities of the rest of the day. God bless you.
Alhaji Abu Maradun, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan garaɓasar da sojin Najeriya suka kawo.
Kamar ce muku, sunana Abubakar Abdullahi Maradun, wanda ni a chairman na SBMC na Dambuwa Government District School. Sannan mu mun ka je inda General Officer Commanding a ƙarƙashin jagoranci na, mun ka je mun ka roƙi cewa mu jama'ar Dambuwa, a matsayin muna maƙwabtaka da su, ya kamata ya zanto akwai wata 'yan romuwa da muka ci ƙarƙashin su don mu ji daɗin maƙwabtaka ko kuma son wani maƙwabtaka. Bisa ga wannan suka ce kamar mi da mi, mun ka ce to kamar irin harkokin lahiya, wasu suka ji medical outreach da kuma harkokin ilimi. To insha Allah shi General Officer kuma ne ya alƙawari cewa lalle insha Allah by January, lokacin da suka son su yi irin Armed Forces Remembrance Day, za su yi ƙoƙari su tawo da facilities, medical facilities cikin Dambuwa. Kuma lalle duk Dambuwa wanda ka fama da wani ciwon haƙori, ciwon kai, ciwon ido, wani amosani, wani ciwon sanyi, wani joint pain, duk wani ko abin nan da aka ce mashi a irin ciwon shuga sauransu, to za su yi ƙoƙari su diba shi, kuma za a zo da magani a ba kuma kowa kyauta. To kamar yadda kai magana kace abu ne wanda an kai wannan a saba gani ne ba, ba a gani ne don me? Don na kwacin community dama su ka bi abu, babu abin da dama ko Allah ma ya ce tashin taimake ka, babu wani abin da ka iska gidanka haka nan gaban za.
Dama ko can community kuka struggling, kuka tsaya ko kai ko muka nan ku bi abu. To amma sha Allah mun ka bi abu kuma alhamdulillah mun ka bi kuma kamar an ka ce sun kawo alƙawari kuma sun ka cika. Ga sun taho yanzu kuma gashi an tara mutanen Dambuwa, an ce duk wani da wata matsala a medically, wato a ciwon ido ne, ciwon kai ne, ciwon mai sauransu, duk kowa dai ya so matsala sai a diba gwagwaron wanda aka iya magance a magance a magance kuma a yi recommend ɗin mutum ya yi gaba. So masha Allah, kuma same same ma tsammanin ga harkokin ilmi ya ce shi general officer kuma ya ce zai taho nan Dambuwa Government Secondary School kan nan maybe ya ji ku kanmu ya ga me muka buƙata sauransu. Ya ce duk abubuwan da ya kamata a iya ko irin scholarship under GOC office mai hanyar ka duk ya sha Allah wannan za a samu. Depending ko ya danganta ga ku al'umma ko ku community in kun nema, amma in ba mu wanda ka ba ku abu kan ba ku nema ba, to insha Allah za mu ci gaba da nema kuma in Allah da za mu samu. Abun saƙon da ke da shi shine mu Dambuwa dai muna al'ada na rashin girmama taro da kuma rashin girmama kira ya an kai. Sannan kuma Bahaushe ya riga ya ce hannu ɗaya ba ɗaukar jinka. Duk shawarar mutum guda take ba ta ɗaya da shawarar mutum biyar ko mutum 10 ko mutum 20 da sauransu. Ina kira ga mutanen Dambuwa, lokacin da an ka kira taro an ka ce da Allah ana taro wuri kaza, to da Allah kada mutum ya koma gefe guda ce ai kaza ne kaza ne, baka san ko ya ne ba, ka yi ƙoƙari ka taho. In akwai shawara za ka bayarwa ka bayar, wata kila ne shawarar da shi shugaba da yawa ya zanto ta wani ba shugaban ba, ta yan wani dama ko shi haka aka taya dan aka ci gaba. Wasu abubuwan don ka ɗare ma ka yi ka ɗauki cewa abin ga kai shirme na ko sakarci ne, in ka gane a zahiri sai ka ce abin ba haka ba haka yake ba, sai ga shi abin ga lalle tunda yanzu mun ta kiran mutane su wajen medical outreach wasu ba gashi yanzu in reality kowa ya gani kuma san ga mutum ya gani ya san cewa lalle abun babu wasa ciki.
Farfesa Mansur Yahaya Ibrahim na Jami'ar Jihar Sokoto, wanda shi ma ya ƙarin haske kan yadda tallafin ya kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai ƙungiya ta ci gaban garin Dambuwa wadda take ta ƙunshi dattijai, matasa, yara, ɗiya, jikoki da sauransu. To ita wannan ƙungiyar kuma tana taimakawa wurin harkokin ilimi na yankin Dange Shuni da kuma Dambuwa in particular. To lokacin nan akwai ƙungiya ta SBMC wadda ke kula da makaranta ta garin Dambuwa, makarantar sakandare. To mun samu dama mun je mun kai gaisuwa zuwa ga shi GOC da aka kawo nan Sokoto. Muka yi mishi murna na cewa ya samu wannan mukami, kuma muka gaya mishi cewa muna makwabtan shi. To lokacin sai muna alƙawari insha Allah zai taimaka mana abin da ya shafi ilimi, wasanni, taimaka ma matasa da kuma harka lafiya. To cikin alƙawalin da ya muna ta harkar ilimi, ya ba mu kuɗi naira miliyan 1 wadda muna kan gina wani ofis na malaman makaranta a nan makarantar sakandare ta Dambuwa. To insha Allah magana nake da kai yanzu, wannan aiki an kare shi gaba ɗaya da taimakon wannan shi GOC ɗin. Sa'an nan kuma alƙawali na biyu da ya mana game da wasanni, an zo nan garin Dambuwa an yi wasanni na matasa, kuma aka je bariki aka yi final, kuma alhamdulillah Dambuwa, matasan Dambuwa suka ci wannan kohin da kuɗi kusan naira 300,000. To yanzu ƙari ne ga wannan alƙawali dai yau kuma sun cika mana alƙawali, ga sun zo garin Dambuwa, sun zo mana da harkar lahiya inda suka duba jama'an mu, suna duba lahiyar su, suna ba su shawarori da kana gani da idon ka ga magani kyauta da sauransu. Alhamdulillah. Eh to insha Allah yanzu ai mabuɗi ne muka samu, mun samu hulɗa da su kuma sun nuna mana kowane lokaci ƙofar su a buɗe take, kowane lokaci za mu je mu same su in akwai wani matsala da muke da shi, kuma insha Allah za su taimaka mana. Sun nuna mana cewa mu makwabtansu ne, don haka suna da haƙƙi bisa gare mu na cewa mu makwabtansu ne, su yi hulɗa da mu mai kyau. Kuma in zaka tuna ita Dambuwa, kusan kashi 10 ko sha wani abu na mutanen garin Dambuwa sojoji ne da a cikin bariki wanda suka yi ritaya, saboda yanayin Dambuwa na hulɗa da baƙi da maraba da kowa, suna na har anguwa muke da ita tsohin sojoji cikin garin Dambuwa. So mun gaya ma shi GOC cewa ai ma iya ma Dambuwa abu kamar extension ne na bariki yamma. To alhamdulillah ya ba mu dama ya ce koyaushe koyaushe abu da take, duk sanda muke da wani matsala insha Allah muka je zai saurare mu. Kuma alhamdulillah kaga mun har ganin wannan abin insha Allah. To alhamdulillah yanzu nan ka hanka gani ka gani na ji an auna ni, na kawo mahaifiyata auna ta, ga mutane nan kana gani bila adadin ana ta auna su, ana kuma ba su magunguna kyauta. Gaskiya mu saƙon mu zuwa ga GOC shine Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya mishi jagora, Allah ya sa ya ɗara inda yake nan da shi da mukarraban da suke tare da su. Alhamdulillah gaskiya mun gode ƙwarai. To alhamdulillah gaskiya Dambuwa sai in ce alhamdulillah game da harkar ta shahin haɗin kai, saboda kaga ƙungiya saboda haɗin kai da muka samu ga jama'a.
Shi yasa ko ina muka je muka biɗi taimako da sauransu, da an zo za a samu mutanen mu, akwai ci gaba da yawa insha Allah. Yanzu kaga wanda ake dai gashi nan mutane sun yi layi, maza daban, mata daban, babu zage-zage, babu faɗace-faɗace, ana bin layi, komai wanda ya kamata ka'ida yana tafiya. To ina kira ga jama'a mu don Allah da aka san Dambuwa da waɗannan haɗin kai da kuma ba da goyon baya ga ayyukan gwamnati da sauransu, da a ci gaba da yin wannan abu. To alhamdulillah, gaskiya abin da zan ruhi da shi, ina godiya ga shi GOC na bariki da ya kama na wannan, da kuma jama'a gari da suka goyi bayan mu ga wannan abin da ya faru. Sa'annan kuma ina kira ga gwamnati da ta ci gaba da ƙara taimaka mana. Ƙungiyar mu kullum buɗe hannunta buɗe ki zuwa ga jama'a, shugabanni da sauransu, domin a taimaka mu ga samun ci gaban garin Dambuwa.
Umar Muhammad Mujaya Dambuwa shi ma ya bayani kan yadda suka samu wannan garaɓasar.
Sunana Umar Muhammad Dambuwa. A gaskiya na farin ciki ƙwaran gaske da amsa kiran mu da sun kai, muka je can muka nemo su da su su nema muna neman taimako dangane da harkar lafiya wadda ta ƙunshi curutoci kala-kala waɗanda a cikin jama'a. To alhamdulillahi, kowa shaida ne, ni ma shaida ne. Yanzu haka ni ma na zo na ga likita, an rubuto min magunguna. Magunguna kuma waɗanda adda tsada ƙwarai da gaske. To gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah saka musu da alheri. Kuma abin da zan ce a nan, wani lokaci ko ba yanzu ba, zuwan da muka wajen su sun nuna mana cewa in mutum na da wata matsala ta rashin lafiya, ƙofar su a buɗe take, asibitin su buɗe take, ko da yaushe kana iya zuwa ka ga likita kuma a baka magani kyauta. Don haka ina kira ga jama'a mu nan makwata bariki Dambuwa, gidan gabas, gidan yamma da sauran wurare har su kwanna duk gaba ɗaya. Mutum yana iya zuwa bariki ya zo ya faɗi curuta ta kuma a bashi magani kyauta. Don haka mutane kar su yi sanya, wanda ya san rashin lahiya ta ya ɓoye, to shi ya cuci kai ne gaskiya. Da an ce za a to a bani maganin kyauta, to ka yi ƙoƙari ka zo likita ya gane ka, ya duba ka, ya tantance ka, ya baka maganin da ya kamata. Da fatan mutanen mu za su amsa kira da kuma fatan alheri, abin da sun kai mana Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum. Saƙon da zan cewa kawai gaskiya, Ubangiji Allah saka musu da alheri, da fatan da cewa wanga zumunci da muka kulla tsakaninmu da su, Allah sa abu na wanda zai ɗaure, ko da wani ya to wanda zai gaje shi, shi ma ya yi fiye da wanga kwamanda ya yi a garin Dambuwa. Assalamu alaikum.
Okay.
Shirin tsarabar al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi. Kuna iya bibiyar dukkanin shawarwar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.